Salamu alaikum yara na gida, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan da muke kawo muku na Maulidi. Da fatan kuna maulidi cikin ƙoshin lafiya, cikin farin ciki, cikin me Muhammad? Murna. Eh? Kamar yadda yara na gaba na ga suna ta dariya, kowa yana cikin farin ciki, yana murna. Fatima, kina murna?
Eh.
Da gaske?
Eh.
Ba Fatima to muje. Fatima, ke ma kina murna?
Eh.
To mi kawo Fatima muje, kamar ba ta murna ita. Kina murna Fatima?
Eh.
Me yasa?
Saboda yau ranar haihuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da Allah bi salawat da ƙarfi. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. Masha Allah, masha Allah. Lallai muna maulidi. Ya sunan kama? Mahdi mana salawatu mu je. Eh? Ko sai mun dawo? To, Ali, kana lafiya?
Eh.
Ya maulidi?
Lafiya ƙalau.
Me ake nufi da maulidi dan Allah?
Maulidi shine na wannan ana wannan lokacin da aka haifi wannan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko shine muke cewa maulidi ko? An ce ranar maulidi ko an je maulidi ko ana maulidi, ma'ana ana tunawa da ranar da aka haifi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haihuwar manzon Allah
Ba Muhammad mu gani kamar baya maulidi. Kana maulidi?
Na yi.
Da gaske? To muna murna, muna murna na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko Fatima? Eh, me kike cewa ne? Eh? Kina ta farin ciki, me kika ce? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Yara na gida, muna taya ku murna da haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya, kuna farin ciki, kuna murna, kuna maulidi ko kamar yadda muke maulidi, haka ne?
Eh.
To shi wannan maulidi da muke yi na tunawa da haihuwar ranar da aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa zai ga mana ranar da aka haife shi? Eh? Fatima, miƙa Fatima. To gashi Fatima. Yaushe aka haife?
Juma'a.
Ranar Juma'a. Yara na gida, kun ji ranar Juma'a aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba Muhammad ya gaya mana a wani wata kuma?
17 ga watan Rabi'ul Awwal.
17 ga watan Rabiul Awwal. Miyo kan salawatu da Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj. Ba Ali ya gaya mana a wace shekara kuma ana cewa shekarar? Eh?
A shekarar wannan, a shekarar giwaye.
A shekarar giwaye. Ko aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu tafa wa Ali da Allah. To me yasa ake ce mata shekarar giwaye? Ni ban ce ka ajiye ba, ina da tambayoyi da yawa.
Saboda a ranar wannan a shekarar giwaye Wannan
A shekarar Eh. Wanda sarki ko mai suna Abraha.
Eh.
Eh.
Wannan mutane suna zuwa wannan Ka'aba suna wannan Ziyara haka.
ziyara.
Shi kuma ya ce ai an zo wannan fada shi ana wannan shine nan ya je ya
Ya ce zai je rushe Ka'aba ko?
Eh, ya suka to da Wannan giwaye da wannan dokuna haka da yawa.
Dan a daina zuwa can. To.
Shine na Allah wannan ya turo wannan tsuntsaye da dutsunan wannan jahannama.
Eh.
Suka wannan gaba
Suka halakar da su duka, haka ne. Ba Muhammad ya gaya mana a cikin Qur'ani wace sura ce take ba mu labari?
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Masha Allah. Ka iya ta duka?
Eh.
Karanta ta to duka muje.
Bismillahir rahmanir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Muna gode Muhammad, ashe ya iya karatun Qur'ani haka. Masha Allah. To mun gode sosai. A shekarar giwaye aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To ba Fatima ta gaya mana a wani gari aka haife shi ma?
Makka.
A Makka? Da gaske? Kin tabbata?
Eh.
To masha Allah. Ai mata salawatu da Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an haife shi a garin Makka ko? Haka ne. A wace shekara? Shekarar giwaye, 17 ga watan Rabi'il Awwal. Masha Allah. To manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda aka gaya mana sunan babansa Abdullah ko? Kuma sunan kakansa Abdul Muttalib. Haka ne? Sannan sunan mahaifiyarsa Aminatu. Haka ne? Kuma dukansu mun ce musulmai ne ko? Ali, haka ne? Ka tabbata?
Eh.
Na ce musulmi ne ake nufi to?
Musulmi shine nan wanda suke wannan bauta wa Allah.
Shi kaɗai.
Eh.
Waɗanda ba sa haɗa bautarsa da bautar wani ko?
Eh.
Ba sa bautawa gumaka.
Gunka.
Haka ne. Da haka duk mai cewa baban annabi da mamansa ba musulmai ba ne? Ba ruwanmu da shi ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Za mu ce ba ruwanmu da shi, ya tafi can. Haka ne?
Eh.
Masha Allah. Bara mu tambayi Fatima. Fatima, da me da me manzan Allah ya zo mana da shi?
Ƙur'ani da sallah.
Masha Allah. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da abubuwa na alkhairi, akwai musulunci, akwai Qur'ani, akwai sallah. Kama kuma yadda muka ce shi bai baya bautar gumaka, haka nan iyayensa. Haka ne?
Eh.
Masha Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaifinsa Abdullah ya tafi ya bar shi. Yana wani lokaci babansa ya rasu, Fatima? Yana ɗan ƙarami. Ki sa bakin ki ba ai musu ji ba.
Yana ɗan ƙarami.
Yana ɗan ƙarami, Allah sarki, babansa ya rasu. Mahaifiyarsa kuwa fa?
Yana shekara 6.
Yana shekara 6. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai zama mai maraya. Ba Ali ya ga mana me ake nufi da maraya.
Maraya shine ne kamar wannan mutane, wannan iyalanka gaba ɗaya wannan su Wannan su iyaye su wannan su da su kai kaɗai ka ragu.
Iyaye. Eh, shi ake kira da maraya ko?
Eh.
Eh. Kai ba maraya ba ne ko?
Eh.
Eh?
Eh.
To masha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama maraya bai kai shekara 10 ba ko shekara 8 ba. Shekararsa 6 ma ko? Mahaifiyarsa ta rasu kamar yadda Fatima ta gaya mana. Daga nan sai koma wajen wa?
Ya koma wajen wannan kakan.
Ya koma wajen kakansa. Ya sunan kakansa Muhammad? Bashi.
Abdullah.
A babansa ne Abdullah.
Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib. Sai kakansa ya koma wajen kakansa Abdul Muttalib. Daga nan kakansa shi ba sai ya rasu ko? Yana da shekara nawa?
8.
Yana da shekara 8, Allah sarki. Sai kakansa shi ma ya tafi ya bar shi. Haka ne? Daga nan sai ya koma wajen wa?
Wajen kawun shi.
Baffansa ko kawunsa. Ya sunansa? Shi ne baban Imamu Ali. Daga nan sai annabi ya koma wajensa ko? Ya ci gaba da kulawa da shi. Yana ta kula da shi, Allah sarki, ya zama maraya, ba uwa, ba mahaifiya, ba mahaifi. Kakansa ma da yake dan zuwa ya kula da shi ma ya rasu, sai ya zama ya koma wajen baffansa. Annabi ya zama abin tausayi kenan ko? Ba mahaifi, ya zama maraya ko? To daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana wajen baffansa Abu Talib. A can ya ci gaba da zama. Abu Talib yana kula da shi har ya girma, har ya kai shekara nawa?
12.
Yawwa, da ya kai shekara 12 sai ƙoƙarin zai koya masa kasuwanci.
Kasuwa.
Sai ya tafi da shi zuwa Sham, ƙasar Siriya kenan a yanzu, nan su yi kasuwanci, ya koya masa yadda ake kasuwanci tunda ya fara girma. Da suka tafi sai aka yaya, Ali?
Wani wannan mutumi malami ne na
addinin Yahudanci mai Ya ce ya kira Abu Talib baffansa, yake cewa wannan dukkanin alamomi na cewa shi annabi ne sun bayyana tare da shi, don haka ya koma da shi gida kada ya zama an cutar da shi. Shi ne sai baffansa ya koma da shi gida, ya ci gaba da kula da shi a wajensa har ya girma ko?
Eh.
Haka ne. To manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin tausayi ya zamana maraya yana wajen baffansa, haka haka ya ta rayuwa har ya kai shekara 25.
25.
A wannan lokaci ya kasance kafin wannan lokaci din yana kiwon dabbobi, yana kula da dabbobi, kuma a dukkanin mutane sun san shi mutumin kirki, har ana kiransa da Al'amin, Muhammad Al'amin ko kuma Al'amin, sabida yana da
Amana da ilimi
da gaskiya, yaron kirki ne, duk wani abu mara na rashin ji, na rashin kyautawa, na rashin abin da bai dace ba, ba a ganin sa yana yi.
da kirki da baya
Da haka dukkan mutane suka san shi har suka ba shi suna da Al'amin, saboda baya ƙarya, ko da yaushe gaskiya yake faɗa, kuma baya cin amana, baya ha'inci. Duka shi ne sa ake kiransa da Muhammad Al'amin ko kuma Al'amin. Da haka da ya kai shekara 25 kowa ya san shi, labarinsa ya cika ko ina cewa akwai wani saurayi wanda yake da amana, yake da hankali, yake da nutsuwa, baya cin amana, baya ƙarya, baya da munanan ɗabi'u.
da
Haka ne?
eh.
Yana da kyawawan ɗabi'u. Haka ne Mahadi? Eh, aha. To a wannan lokaci ɗin da ya zama na ɗabi'unsa kowa ya san sa, an masa laƙabi da Al'amin, sai ya zama da dukkanin mutanen Makka sun san shi har ma wajen Makka. Daga ciki mutanen Makka akwai Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wacce take mai kuɗi ce, wacce a zamanin dukkanin manya-manyan mutane waɗanda suke jin sun isa sun nemi aurenta, amma ba ta yadda ba. Sai tana da kuɗi kuma ana ta hada-hada na kasuwanci. Sai da Khadija salamullahi alaiha da ta ji labarin wannan bawan Allah matashi mai suna Muhammad Al-Amin, sai ta nemi da ya zo ya yi kasuwanci tare da ita.
Middle.
Sabida ita 'yar kasuwa ce, tana so ta samu dukkanin ɗan kasuwa kamar yadda muka sani yana son ya samu wanda zai riƙe masa dukiyarsa ko?
Eh.
Ya zamana dukiyarsa bata lalace ba, ya zamana yana kula, mai kula masa da dukiyarsa. Kaga sai da Khadija ta ji labarinsa sai ta nemi Muhammad Al-Amin, ma'ana manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin kafin ya zama manzo ko Ali?
Alaihi wasallam. Eh.
Lokacin bai zama manzo ba a aiko shi ba. Ya kasance cikin dukiyarta, cikin masu kula mata da dukiya kuma wajen kasuwanci.
Dukiya.
Na haka sai ta nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo su yi kasuwanci zuwa ƙasar Sham. Haka wannan shekara na 25 shi ne ya sake zuwa Sham bayan wancan zuwa na farko da yana ɗan shekara 12.
12.
Sai da Khadija salamullahi alaiha ta haɗa ta da yaranta masu yi mata aiki, masu yi mata kasuwanci da dukiya mai yawa, suka tafi da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa garin Sham.
Alaihi wasallam.
Tunda suka tafi ke ta kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di inda ya sa kafa zai sa kafa, ko me yake yana kula da shi.
Alaihi wasallam.
Bai ga komai ba sai kyawawan ɗabi'u da kuma ci gaba da ababen koya da ya samu daga manzon Allah. Suka isa Sham, aka yi kasuwanci, aka samu riba mai yawa, kuma aka dawo gida aka kawo mata kuɗinta cikin aminci. Aka kawo mata kuɗinta cikin aminci, cikin amana, ba abin da ya taɓa su, ba lalacewa da suka yi, sai ba riba mai yawa da aka samu. Mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta bayyana a cikin kasuwancin nan.
Wasallam.
Ma'ana aka samu kuɗi, aka samu riba. An gane ko?
Eh.
Da haka suka tattara suka dawo daga kasuwanci, aka zo da Waraka yewa a sai da Khadija bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun daga farkon fitarsu har zuwan su Sham har suka dawo.
Alaihi wasallam.
Daga nan manzon sai da Khadija ta sallama manzon Allah, Ta ba shi ladan aikinsa ya koma gida. Daga nan ta ji kawai ita manzon Allah take so za ta aura. Haka ne?
Eh.
Da haka labari ya isa zuwa ga baffan manzon Allah mai suna Abu Talib. Da haka da ya ji labari sai ya je ya sami magabatanta da amminta. Dama ita ma marainiya ce, babanta an kashe shi a wani yaƙi. Ita sai da Khadija kenan. Da aka sai ya je ya sami a manyanta, daga ciki akwai a amminta ko kuma ɗan amminta wanda ake kira da Waraka. Sai da Khadija salamullahi alaiha ta amince, aka daura aure, aka biya sadaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zamana ya girma kenan, ya yi aure ko ƙarƙashin kulawar baffansa Abu Talib. Haka ne?
Eh.
To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka bayyana, mutumin kirki ne, mai hali na gari, mai gaskiya da riƙon amana, baya ƙarya, baya cutar da mutane, baya zaluntar mutane. Haka ne, Ali?
Eh.
Muhammad, haka ne? Ba shi muje.
Haka ne.
Baya me gaya mana ɗaya daga ciki.
Baya ƙarya.
Aha.
Baya zalunci.
Baya zalunci. Mutum ne na gari, mutumin kirki. Dukkanin Maka, garin Maka, kowa ya samu labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne?
Haka ne.
Da haka da ya aure sai zamana ya ci gaba da rayuwa a haka. Kuma kamar yadda muka ce, shi mai bautar Allah ne ko? Baya bautawa Baya bautawa gunki.
gunki.
Da haka sai ya kasance yakan keɓace kansa a kogon Hira, ya yi bautar Allah yadda ya kamata, ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi dukkanin bauta da yake so. Bisalam, yara na gida.